A wani al'amari mai ban al'ajabi da tayar da hankali, an samu rahoton yadda wasu 'yan uwa biyu suka binne ƙaramin ƙaninsu ɗan shekara 16 da ransa mai suna Abubakar sakamakon ɓatan wata waya a garin Zaria na jihar Kaduna. Sai dai 'yan sanda sun yi nasarar kama waɗanda suka aikata laifin da suka haɗar da ɗaya mai shekaru 22 da kuma mai shekaru 18, bayan da wani mutum ya hangi kan Abubakar yana reto a rami a cikin wani kango. A cewar shaidun gani da ido, 'yan uwan sun samu rashin jituwa dalilin wata waya da ta ɓata a Abuja inda suke aiki. Jaridar Wikki Times ta rawaito cewa 'yan uwan sun biyo Abubakar har Zaria inda suka binne shi da ransa a matsayin azabtarwa. Kwamishiniyar Ma'aikatar Jin Daɗin Jama'a da Ci Gaban Jama'a ta Jihar Kaduna, Rabi Salisu, ta tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da ta fitar a jiya Laraba. Sai da suka ɗaure yaron kuma suka kulle bakinsa kana suka binne shi a cikin rami inda suka bar kansa kawai a waje a wani kango. Ban taɓa ganin an binne wani mutum da ransa ba sai a cikin fim. Yaron mai suna Abubakar ɗan shekara 16, 'yan uwansa ne sun binne shi saboda ɓacewar wata waya kamar yadda Punch ta rawaito. Sun tona rami inda suka ɗaure hannayensa bayan sun rufe bakinsa sannan suka binne shi, kansa kawai suka bari a waje a lulluɓe da tsumma a cikin wani kango kusa da wata gona. Wani bawan Allah ne da ya ji yaron yana tari, wanda hakan ya janyo hankalin wasu manoma har suka ceto shi, kamar yadda faifan bidiyo ya nuna a shafukan sada zumunta. Waɗanda suka aikata laifin masu shekara 22 da ɗan uwansa ɗan shekara 18 ne, 'yan sanda sun yi nasarar kama su. Za mu je kotu bayan bincikensu. Gwamnati ba za ta ɗauki hakan da wasa ba wajen kare haƙƙin yara da sauran waɗanda ake tauye musu haƙƙinsu a jihar Kaduna, in ji Rabi Salisu. Shi ma da yake tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, Mansur Hassan, ya bayyana cewa ana ci gaba da gudanar da cikakken bincike, inda ya ce waɗanda ake zargin suna tsare kuma za a gurfanar da su a gaban kotu nan ba da jimawa ba. Hassan ya ce masu laifin sun amsa laifinsu. A halin da ake ciki kuma, a cikin wata sanarwa da ma'aikatar kula da ayyukan jin ƙai da ci gaban jama'a ta jihar ta fitar a ranar Laraba, ta bayyana cewa ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki bayan afkuwar lamarin. Sanarwar ta ƙara da cewa wanda aka binne, Abubakar Aliyu, ya tsallake rijiya da baya kuma tuni aka kuɓutar da shi. 'Yan sanda sun kama waɗanda ake zargin. Jami'in jin daɗin jama'a da ke Zaria ya ziyarci yankin da lamarin ya faru domin duba halin da ake ciki tare da bayar da tallafin da ya dace. Ma'aikatar ta tabbatar wa jama'a cewa za a yi adalci kuma za su ci gaba da sanya ido sosai kan lamarin. Gwamnatin jihar Kaduna ta yi Allah wadai da wannan aika-aika da kakkausar murya tare da jaddada ƙudurinta na kare haƙƙi da walwalar 'yan ƙasa, musamman ma ƙananan yara, in ji sanarwar.